Saboda haka nan yanzu ne in na koma gida, ba abin da zan yi sai bacci. Ba kuma zan tashi ba sai la'asar. Ba azahar, ba juma'a. In wani ya ce akwai, sai mu ce kawo gurin. Don al'asalu fil ibada at-tawaqquf. Asalin ibada ka ja ka tsaya, ba da kai ba sai an ce ka yi. Sai sa mai la'anar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halatta ga mukallafi ba ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah, shin wajibi ne, shin musabi ne.
To mai sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta haka za mu ci gaba sanar da ku sababbin shirye mu da zarar mun ɗora.
Shin sunna ne, shin an ce yayi? To da kan nan wanda ya ce za a yi azhar, muna bin sa bashi. An fahimci wannan? Abu na gaba kan wannan, inna ma sai musulunci ya sauwaka shi, inna ma'al usri yusra. Allah ya ce duk inda mashakka take, to zai kawo sauƙi. A yan uwa musulmi, idan kuka dubi, mu fara da tauhidi. Wanda ba musulmi ba, sabon musulunta, idan aka lankana masa kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya yarda ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan aikan Allah ne, ya zama musulmi. To amma bai iya Fatiha ba, balle sura. Ga lokacin sallah ta zo, ya kenan? Sai aka masa sauƙi, shi karatun Fatiha wajibi ne a sallah, karatun sura sunna ne, amma shi aka masa sauƙi cewa ba sai ya karanta Fatiha ba. Abinda zai ce Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, shine karatun Fatiyarsa, sai ya sallarsa kowace raka'a haka ne. Kaga almashaqqatu tajlib at-taysir. Mu je na gaba. Idan kana tafiya, aka ce ka sha ruwa cikin Ramadana. Wanda ya sha ruwa ba lokacin tafiya ba, ko ya yi azumin shekara guda, ba zai biya masa ba. Ba amma ce ma yi kafara ba, don ganganci ne. Amma saboda wahalan tafiya, shari'a musu ce ka sha ko kwana nawa da ka yi, kuma ko garin da ka je, in kana halin tafiya ne, an baka dama ka sha. In Ramadan ya wuce, ka rama, kamar da na ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce wanda yake cikin ku bai da lafiya ko yana halin tafiya, ya sha ruwa. Kaga almashaqqatu tajlibu at-taysir. In baka da lafiya ka sha, in Ramadan ya wuce ka biya. In kana tafiya ka sha, in Ramadan ya wuce ka biya. Kaga sauƙi ne. Mace mai ciki ko mai shayarwa, aka ce ta sha ruwa saboda tausayin abin da ke cikinta, saboda ta ita ma ba za ta samu ruwan mama ba in tana shayarwa, in ana zubar Ramadan, aka ce ta sha. In Ramadan ya wuce, tana da zaɓi biyu: ko ta ciyar kowane rana ɗaya sa'i ko rabin sa'i, ko kuma ta biya azumin, kamar da yadda Abdullahi Abbas ya rawaito. Sannan tsohon da ya tsufa ba zai iya yin azumi ba, aka ce ya ciyar, in bai da halin ciyarwa ma ya faɗi a kansa. Kaga duk wannan ne almashaqqatu tajlibu taysir, duk wannan sauƙi ne. Sannan ranar Arfa, saboda akwai cinkoso, akwai wahala, aka ce alhazai su haɗa azhar da la'asar a Arfa lokaci guda. A lokacin ne lokacin ma azhar ɗin, lokacin da asar ɗin ma bai yi ba, amma saboda wahala Allah da manzo suke da cewa ka haɗa azhar da la'asar a Arfa. Sannan aka tashi daga Arfa za a je Muzdalifa, wurin akwai tafiya, akwai wahala, da aka je can ma aka ce ka haɗa da magariba da isha'i, ko da 12n dare da ka isa. In ka je can lokacin da ka yi magariba, a lokacin da ka yi isha'i, kuma ka haɗa su lokaci guda, isha'i raka'a biyu, magariba raka'a uku. Kaga duk wanda menene? Sauƙi ne. In kana tafiya, aka ce sallah mai raka'a huɗu, kamar da ta raka'a biyu. Azhar kai raka'a biyu, la'asar kai raka'a biyu, isha'i kai raka'a biyu. Wannan sauƙi ne, ittifaqan aka yi. Kai an yadda ma in za ka yi tafiya ko a garinku ne, ka haɗa sallah guda biyu a lokaci guda. Mu ɗauka yanzu za ka tafi Kano, ƙarfe 1 ta yi, ko za ka tafi Filato, Jos kenan, ko za ka je Anambra, ko za ka tashi a jirgi, amma yanzu ƙarfe 1 ya yi, ko a garinku kenan, kana da Bauchi, kana da niyyar tafiya ƙarfe 1, sai ka yi azahar ɗinka, ka yi la'asar ɗinka, tun kana Bauchi sai ka kama tafiyanka, ba ruwanka, kaga sauƙi ne. In kuma kana cikin tafiya, lokacin sallan ya yi maka ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, nan aka ce ba za ka yi sallan ba, sai ka bari sai la'asar ta yi kamar ƙarfe 4 ko 4:30 da ke, sai ka haɗa kai azahar da la'asar. Duk wannan ittifaqan wajen malamai babu ja, duk mai kawo nan sauƙi. To sai aka ce ranar Juma'a da Idi in sun haɗu, Sai manzon Allah ya ce idan ka zo idi a ranar an ma sauƙi, shikenan. In wani ya ce ma kai azhar, ka ce malam kawo gurin, kai ma mai shar'antawa ne. Manzon Allah da ya ce yayi sauƙi, kuma hadisan nan guda biyar ne, manya-manyan malamai sun inganta su. Bari in kawo muku, ai ba ƙarya kusa da gida, akwai malamai a nan. Imamul Madini, almajirin malamin Imamul Buhari, ya inganta. Imamul Zahabi ya inganta. Imamul Hakim ya inganta. Ibnu Hajar ya inganta. Ibnu Khuzaima ya inganta. Albani ma ya inganta. To me ake nema? Wato Bauchi na lura akwai hasada har ga malamai. Hasada ta yi yawa. In ba hasada ba, wannan matsala tana nan sama da shekara 1000, amma sai aka ce wai Idrisu ne ya kawo ta. Ba ka tsoron Allah. Ni annabi ne? Ana mun wahayi? Na isa in ƙara koda raka'a ɗaya a sallah ko in ƙara azumi ɗaya a sallah, na isa? Ni waye? Me yasa mutane ba su adalci? In kai kusan duk wani littafi da ya magana akan fiqh, in ya zo yakan yi magana haɗuwan Juma'a da Idi. Kaɗan ne wanda su yi maganan ba. Matsala ce sananniya wajen malamai, wajen littafin hadisi, duk gata nan, amma ya ta zama abun kwarmato. Lokacin da na fito da wannan magana, duk ɗalibai na sun sani, na ce in ka zo kai sallan Idi an maka sauƙi ga Juma'a, amma in kana so za ka je Juma'a, shikenan, iso ne ka je ka da ka ma samu lada. Amma ko da gigin wasa, kar ka yadda wanda kuma ya zauna yana baccin sa ya huta, ka ce da ka zarge shi. Domin kana so ka zargi Allah ne? Kana so ka zargi manzon Allah cewa abin da ya ba daidai ba ne? Sai aka samu waɗansu malamai a nan garin Bauchi, sai suna rikita mutane, su ce ai sallan Idi nafila ne. To na kalubalance ku dukkan ku, kawo inda aka ce sallan Idi nafila ne. Ku kawo inda aka ce nafila ne, manzon Allah ya faɗa ko Allah? Kai, malamai da suka zo bayani ma suka ce duk cikin salloli da ake yi, ba sallan da aka ce mata ko tana haila ta zo Idi, budurwa ta zo Idi, matan aure ta zo Idi, yaro ya zo Idi, bawa ya zo Idi, in ban da sallar Idi. Ku gaya mu da cikin sallolin nan, ku gaya mu. Amma kuma kuka ce nafila ce, kuka ce nafila ce, wace nafila? A ka'ida ta usulu, idan Allah da manzo sun yi umarni, hukuncinsa wajibi, sai dai in su ne suka yi sassauci. Bari baka misali, da manzo Allah zo aswaki sai ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum biswak ma'a kulli wudu'in. Manzo Allah ce ba dan kar in matsa ma al'umma na ba, da na ce duk lokacin da suka yi alwala sai sun yi mai aswaki. To kaga ne ce ba dan ba, kaga mai nuna kenan aswaki mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Amma da ya ce kawai ku yi aswaki, a ka'ida ta usul ya zama wajibi. In Allah ce ku yi abu, ya zama wajibi, sai in Allah ne da kansa ya sassauci ko kuma ne ya rage. So saboda haka nan wanda ya ce sallar Idi nafila ne, muna kalubalantar sai kawo gurin inda Allah ya ce nafila ne ko manzon Allah ne, ko hadisi mai rauni. In ya kawo, malam bashi 100,000 kyauta. A gaban ku gashi na faɗa na ji, duk malamin da ya kawo akwai 100,000 na tukuici. Inda Allah ya ce sallar Idi nafila ne ko manzon Allah ya faɗa, ai nan gaban dubbai ne, ka je ka samo ka same ni a gida in baka. Gaskiyar magana kuma, duk wanda ya ce za a yi azahar, ku ce a hadisin manzo Allah bai ce za a azahar ba. Duk wanda ya ce mutanen ƙauye ne, to manzo Allah bai ce mutanen ƙauye ba, sai ka kawo gurin. Shi ne sauƙin jama'a gabaki ɗaya, da liman da wanda ba liman ba, shikenan. Amma dan tsaban shari suka ce wai ni na kama masallaci na kulle. Ka ji tsoron Allah, masallaci na 24 hours, billahi allazi la ilaha illa kai shi kowa sani a buɗe yake. Amma don ƙungiya da ƙungiyanci sai suka je suka ce wai na rufe masallaci, suka mun ƙarya. Na biyu suka ce wai na fifita aikin sahabi akan na manzon Allah. To ga tambaya, shin sauƙin nan sahabi ne ko manzon Allah ne? Manzon Allah ne. Yau da sahabi ne ya yi sauƙin, da shi aikin muka ɗauka, sai mu ce to mun fifita aikin sahabi akan manzon Allah. Amma manzon Allah ne ba mai abun wanda ya kawo musulunci, ya ce wanda ya Juma'a an masa sauƙi, da mutanen ƙauye da mutanen birni, da yaro da babba da mata, duk an musu. In wani ya ce he mutanen ƙauye, muna bin ka bashi, ka kawo hadisin. Don sun bi sun cika gari, a mutanen ƙauye ne, ka kawo gurin, muna bin ka bashi, kuma hadisi ingantacce, ka kawo gurin. Saboda haka nan yanzu ne in aka na koma gida, ba abin da zan yi sai bacci, ba kuma zan tashi ba sai la'asar, ba azahar, ba Juma'a.
Wani ce akwai, sai mu ce kawo gurin. Don al'asalu fil ibada at-tawaqquf. Asalin ibada ka ja ka tsaya, ba da kai ba sai an ce kai. Sai sa mai lalar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Bai halatta ga mukallafi ba ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah, shin wajibi ne, shin musabi ne, shin sunna ne, shin an ce yayi. To da kan nan wanda ya ce za a yi azar, muna bin sa bashi. An fahimci wannan? Abu na gaba akan wannan, inna